Masu kallon mu, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a shirin Idon Mikiya kashi na biyu, wanda ke zo muku daga gidan talabijin na Farin Wata a ƙarƙashin shirin nan na Karin Kumallo. Idon Mikiya shiri ne wanda 'yan jarida da ma'aikatan kafofin yaɗa labarai da masana kan wasu fannonin sukan haɗu domin yin bita ko sharhi kan wasu muhimman abubuwa da kan faru a cikin gida Najeriya da ƙasashen waje. Haka kuma shirin na Idon Mikiya shiri ne da ke yin fashin baƙi ko tsokaci domin ilmantar da masu kallo da kuma sauraro kan muhimman labaran da suke ji a rediyo ko gani a talabijin ko kuma karantawa a jaridu. A zauren namu na yanzu, wanda ni Abubakar Kabir Matazu zan gabatar, akwai Aminu Dahiru, wanda ma'aikaci ne a gidan talabijin na Farin Wata, sai kuma Umar El Faruk Ahmad, ma'aikaci a gidan rediyon Vision FM. Akwai kuma Sha'ibu Mungadi, mai sharhi kan al'amuran yau da kullum. A shirin namu na yau za ku ji cewa kwamitin nan na musamman da shugaban ƙasa ya kafa domin yaƙi da cutar COVID-19 ko kuma corona ya ce jihohi fa ba sa yin abin da ya kamata domin yaƙi da wannan cuta, duk kuwa da cewa an samar masu kafofin da za su iya yin gwaje-gwaje har guda 71 a cikin Najeriya. Kwamitin, wanda ke ƙarƙashin shugabancin sakataren gwamnati Boss Mustapha, ya ce baya ga cewa ba a karɓar samfur, ba a yi wa mutane masu yawa gwaji, jihohi da yawa masu daina ba da alƙaluman mutanen da suka yi ma gwaji a cikin mako ko kuma a kowace rana. Ya ce kawo yanzu dai kamar jihohi 13 ne kawai suka ba da alƙaluman gwajin da suka yi a cikin sa'o'i 24 da suka wuce. Ya ce misali a ranar Lahadi jihohi 13 ne kawai daga cikin jihohi 36 ko da bakwai na Najeriya suka ba da alƙaluman gwaje-gwajen da suka yi. Ya ce ko da yake babu wasu adadin da aka samu kuma ƙaruwar mutanen da aka samu na tabbatar da cewa sun kamu da wannan cuta, bai kamata a yi saku-saku ba. Wannan kuwa yana zuwa ne a daidai lokacin da wasu ƙasashe kamar Isra'ila suka fara ɗaukar matakan sake kulle jama'a saboda dawowar da cutar ta sake yi. A Birtaniya kuma an ɗauki matakin taƙaita taron mutane ya zuwa mutane shidda, kuma ana tunanin sake yin kulle. Ita kuma ƙasar India yanzu ta zarce ƙasar Brazil a yawan waɗanda suka kamu da cutar ta corona. To a nan Najeriya kuma na ga rahotanni suna cewa wato mutane yanzu yayin da aka dawo da aka shiga gasar ƙwallon ƙafa ta Turai, wato European League, yanzu mutane kamar su, ban son ba da misali, su wanda suke da ƙwallo sun fara koma gidajen kallo inda ana taruwa ana dandazo, kuma ba a ɗaukan matakan kare kai ko kuma kare yaɗa wannan cutar, saboda abu biyu ne: in ka ɗauki mataki za ka iya ka kare kanka daga kamuwa da ita, ko kuma ka kare wani daga ɗauka daga gare ka. Wannan kuwa ya haɗa da sa wannan takunkumi na fuska da kuma wanke hannu, wanda na san mutane, mafi yawan mutane sun san matakan da ake ɗauka na kare lafiya. Shin Aminu, idan ka dubi yadda wannan matsala ta corona ta zo Najeriya, wanda kawo yanzu dai idan aka kwatanta da wasu ƙasashe ga yadda aka riƙa asarar rayuka a wasu ƙasashe, a Amurka ana magana kawo yanzu mutum kusan 200,000 ne suka mutu sakamakon wannan corona. A Najeriya ana maganar mutum 1,000 da ɗoriya. Sai na ga mutane da yawa an kai magana da su sai su masu nuna wato kamar wannan corona wani tatsuniya ce kawai, wata hanya ce ta samun kuɗi. A zahiri ma wasu sun yi amanna cewa babu ita, babu ita, babu ita. Shin me ya kawo wannan al'amari?
Ito kusan za mu iya cewa a Najeriya tun lokacin da wannan annobar ta zo, da yawa ta samun irin saɓanin fahimta na al'umma. Wasu suna ganin kamar cuta ce wata ke ta Turawa ko kuma ce ta al'umma wanda ke ƙasashen waje, ba wata baƙar fata ba ma. Suna kamar misalin da ake cewa mu nan muna da zafi, ana ganin cewa ba lallai ba ne ta yi tasiri a nan ko da ma ta shigo. Mutane da yawa ba su yadda akwai ta ba sai daga baya da aka fara ganin cewa ta fara kisa har ta fara kashe wasu wato kusohi a cikin wannan gwamnati. Kuma a daidai yanzu irin matakan da aka ringa ɗauka domin kariya ga wannan annobar duk yana ɗaya daga cikin tsarin da ita kanta wato Majalisar Ɗinkin Duniya kuma Hukumar Lafiya ta Duniya ta tanada cewa su ne kaɗai za a bi. Wani ke batun sa wannan takunkumi yana ciki da kuma nisanta da juna, wani ke duk gwamnati ta riga ta ɗauki wannan matakin. Abin da ya sa kenan ma aka sa dokar kulle, aka hana yawan zirga-zirga na al'umma, sannan kuma ma'aikata ma da yawa aka hana su zuwa aiki. Sannan gwamnatin tarayya ta yi iya ƙoƙarinta wajen hana duk wata mu'amala wato da za a dinga zirga-zirga tsakanin da jihohi na ƙasar nan ma. Wani ke daga baya ne da abubuwa suka fara yawa.
Wato al'ummar ƙasa suka fara kokawa, suna ganin kamar an tsaurara dokar saboda ɗan tallafin da ake bayarwa baya gamsar da su. Yasa ganin cewa lokaci ya da ya kamata ce an sassauta wannan doka. Gwamnati ta ɗan sassauta ɗin daga baya, wanda yake tun an samu wato tuka da warwara tsakanin ta kanta gwamnatin tarayya da kuma jihohin ƙasar nan, wanda ke kowace jiha an bata dama tana da tsarin za ta fi irin dokar daidai da jihar ta. Wasu sai suka rinka barin al'umma su suna mu'amalar su, suna zirga-zirgan su, ba a matsawa akan bin wannan ka'idoji kamar wasu jihohin suke yi. Akwai wasu jihohin da suka rinka matsawa, wasu ana ganin kamar ana takura, kamar misali jihar Kaduna, mun ga yadda shi gwamnan ya dinga matsawa dole sai an bi wannan ka'idoji, kuma duk wanda ya karya ka'idoji ma da irin hukuncin da aka rinka yi musu. Wanda ke bayan da ka kuma a zuwa yanzu mutane da yawa sun fara karya, suna ganin ko kuma mutane da yawa ma sun fara ganin cewa kamar cutar ta tafi ne, ko kuma cutar an riga an gano lagwanta, musamman kamar da ita kanta wato hukumar lafiya ta duniya take nuna cewa ita cutar nan fa kar a tunanin cewa wai za ta tafi gaba ɗaya. Cuta ce take kamar ta riga ta shigo, dole kuma a koyi zama da ita. To kamar al'umma sun ɗauka yanzu sun koyi zama da ita, kawai su sun mu'amala da kamar inda ake mura, haka za a ci gaba da wato zama da wannan cuta. Shi yasa zaka ganin musamman ƙa'idodin da ake badawa wato na sa takunkumin nan, zaka je yanzu da aka buɗe gidajen kallon ƙwallo, zaka je gidan ƙwallo ka samu mutane sama da 100 suna kallon sa, amma da wuya ka samu mutum biyu ko uku masu wannan takunkumi. Kaga kuma ana magana cewa idan ka sa din shine zaka kare kanka, kuma zaka kare hanyoyin da zaka je ka fesa ma wani. To ba abin wannan ka'ida. Yanzu kasuwanni ake ci kamar yadda ake yi a baya, zaka shiga zaka mutane ɗaiɗaikuwa ne suke sa wannan wato takunkumin. Sannan batun kuma kaga nisantar juna da an riga an wuce wannan, ba a yi din. Sannan kuma da ake shiga motoci din ma ba kamar da ba, wasu suna kaɗan suke bin ka'idoji, wasu ba sa bi din. To kaga za mu iya cewa ita kamar wannan cuta a halin yanzu da ake ciki, kusan 'yan Najeriya da yawa mafi akasari suna ganin cewa cutar nan kusan ba wai cuta ba ce za ta dinga kashe mutane, cuta ce wacce take za ma ka kamu da ita kuma za ka yi warkewa, ba a bata muhimmanci.
Umar El Faruk, har yanzu ita dai gwamnati tana ƙara jan kunnen mutane cewa kar su yi saku-saku da wannan cuta, kuma ta ware kuɗaɗe masu yawa waɗanda har sun ba wasu mutane tsoro, irin kuɗaɗen da aka kashe domin ganin cewa wannan cuta ba ta yi ma Najeriya irin ɓanna da take a wasu ƙasashe ba. A yanzu haka ana magana a Amurka, ana magana kamar kimanin mutane 1000 suke mutuwa a kowace rana. A Najeriya kuma kamar yadda muka ambata kamar mutum 1000 da wani abu ne daga alƙaluman da hukumomi suka bayar. To amma wasu na kana ganin cutar ta zo ma Najeriya da sauƙi ne, ko kuma kamar yadda wasu suke nuna baƙar fata ba ta ma baƙar fata ɓanna sosai, ko kuma a'a kila tana nan tana ɗaukar rayuka amma ƙila alƙaluma ne ba mu da su na gano ainihin irin tasirin da take yi.
To ma iya cewa a Najeriya an samu sauƙin cutar tun kamar watan 3 da aka bayyana wato ɗaya daga cikin wato wanda ya shigo Najeriya ɗan ƙasar Italiya da ya shigo wa Najeriya da wannan cuta, ya zuwa yanzu alƙaluma da ya nuna waɗanda suka kamu da cuta aƙalla 56,200 da wato 56. Ɗaya mutum 1,082 kawai suka rasa rayukansu a hukumance. Sai dai a kwanakin baya kamar a jihar Kano da Jigawa da Yobe an samu wasu mace-mace da waɗansu masana harkar lafiya ke alakantawa da ciwon, amma aka samu dai matsaloli na tantance gaskiyan haka ko akasin haka. To wannan ne ma har yanzu muna ta buƙatar mu ji ƙarin haske daga hukumomi, amma ba a samu ba. To amma idan ka ɗauki kamar ƙasar Afirka ta Kudu da ta fi wato ƙamari ga cutar a nahiyar Afirka, an samu mace-macen da ya ninka na Najeriya. To amma matsalar da aka samu a Najeriya shine kayan gwaji da ya kamata a ce a koda yaushe ana gwaji fiye da adadin da ya kamata. In ka ɗauki ƙasar Ghana ka haɗa da Najeriya, za ga Ghana ta fi Najeriya yawan gwada waɗanda ake hasashe ko ake zargi suna ɗauke da cutan da kuma gano su da ma killace su. To akasin da aka samu kenan. Kuma Najeriya ita ce tafi kowace ƙasa a nahiyar Afirka fitar da maƙudan kuɗaɗe, kuma tafi kowace ƙasa a Afirka samun gudunmawa daga ƙasashen duniya na yaƙi da wannan cuta ta corona. Amma waɗanda ake domin su kusan suna bayyana cewa ba su gani a ƙasa ba, musamman waɗanda aka ba wa tallafin zaman gida da kuma waɗanda ake gani cewa an killace su don a samun musu lura tunda cutar ba ta da sahihin magani. Ana koke-koken cewa babu abincin da za a ci, balle kuma yadda kuma ana ci gaba da zama a wajen da aka killace. A wasu lokuta ma za ka je ka ga wajen killacewan, kamar yadda wasu hotunan bidiyo ke yawo, za ka ga waɗanda aka killace ma a wasu lokuta ba sa ma cikin keɓancen da aka yi musu, ko ka riski wurin ba kowa, sai daga bisani kuma kai ta jin alƙaluma daga hukumar kula da cututtuka masu yaɗuwa ta NCDC an samu kyasa-kyasai kaza, kamar yadda aka samu a jiya kyasa-kyasai wato matsalolin cutar guda 79 aka samu A jihohin da ma suka fi kamari kamar Lagos da Ogun da kuma ma Abuja babban birnin tarayya, har ma da wasu jihohi da suka kama Kano, Kaduna da Akwa Ibom da Anambra, duka an samu waɗanda suka kamu da wato wannan cuta. Amma idan muka ɗauki kamar ƙasar Birtaniya da kai magana an dawo harkar ƙwallon ƙafa, ma iya cewa su ma sun ɗauki mataki na farko shine matakin tantance dukkanin ɗan wasa a kullum kafin a yi wasa na farko kenan. Sannan kuma idan aka yi musayan ɗan wasa daga wata ƙasa zuwa wata ƙasa sai ya yi zamantakewa na kwanaki 14, wato sati 2. Sannan baya ga haka an dakatar da 'yan kallo. Ana sa rai a watan Oktoba da za a shiga nan ne za a dawo da 'yan kallo.
Dandazo su taru a cikin filin kallo.
Dandazon 'yan a filin wasa. To amma su ma da adadi mafi karanci, ana magana za a fara gwaji ne da mutum 1,000, wanda kaga shine adadi mafi karanci. Zaka ga akwai filin wasa ɗaya da yake ɗaukan mutane 60,000 har zuwa 80,000. To kuma matakan da aka ɗauka sun haifar da cewa akwai fargaba sosai a kai, domin wasu suna ce ana asaran kuɗi musamman a Birtaniya da ake buga wasan League League na Birtaniya, ana asaran kuɗi a kowace mako aƙalla miliyan 100 na fan a na ƙasar Birtaniya. To shine ake ganin waɗannan kuɗaɗe ana asaransu a banza, ya kamata a dawo da su. To amma matsalar girman cutar dole a ɗauki matakin kariya. Za ga 'yan wasan da kwaca-kwacensu da masu lura da lafiyansu wasunsu da takunkumi. Daga cikin 'yan wasan ma manya-manya akwai waɗanda suka kamu da cutan a kwanakin nan kamar irin su Paul Pogba, su Kylian Mbappe da kuma Neymar wanda yana daga cikin na uku ma a duniya a cikin 'yan wasa. To dole ne hukumomin Najeriya su ɗauki matakan kare 'yan ƙasa da kuma matakan ba da wato tallafi ga al'umma da kuma gujewa cunkoso kamar yadda masana suke gani yana yaɗa cutar.
Shaibu Mungadi, muna ta maganar matakan da hukumar lafiya ta duniya ta ce ya kamata a ɗauka kuma a riƙe su, a yi da gaske, a kare kai a kuma kare yaɗa wannan cuta. Idan aka zo mun ji abubuwan da gwamnati take yi, kana ganin jama'a ƙasa su sun ɗauki matakan da ya kamata su ɗauka? Saboda misali da zan baka, a da an ce wannan cuta ba ta kama ƙananan yara, amma yanzu da alƙaluma sun nuna cewa a Amurka wajen yara fiye da rabin miliyan, yara ƙanana fiye da rabin miliyan sun kamu da wannan cuta. Shin a Najeriya ashe bai kamata iyaye da iyalai da 'yan uwa su ci gaba da ɗaukan matakan kare kansu ba?
To lokacin da wannan cuta ta corona ta ɓulla a Najeriya da ma duniya baki ɗaya, an giɗaɗa ta ƙwarai da gaske. A nan Najeriya an giɗaɗa ta, an cusa tsoro da fargaba a cikin zuciyar mutane.
Ba faɗakarwa ba kenan kake nufi? Ba faɗakarwa aka yi ba?
Eh, to faɗakarwar da aka yi bata kama kara ta karya ba, domin bata shiga ƙauyuka da saƙo-saƙo yadda ya dace ta shiga ba. Amma dai duk da haka tsoro da fargaban da aka cusa ma al'umma yana da yawa ƙwarai da gaske, wanda ya kawo zuwan tashin farin wato aka rungumi ƙa'idojin nan rututu. Kuma abin da masana ke faɗa ko masu sharhi ke faɗa game da wannan faɗakarwa shine wato kasancewar cuta ce wadda ta taso ta fara kama manyan mutane a Najeriya. Saboda haka fargabar da ta kama su, sai su ma suka watsa fargabar ta shiga har inda talakawa suke. Cuta ce wadda aka ce wato babban abin da ke sa ta yi illa, ta yi aibi ƙwarai shine wato raunin garkuwar jiki shi ke ƙarfafa ta ƙwarai da gaske kamar yadda masana suka faɗa. To sai ya kasance mutanen ƙauye saboda yau irin abin da nau'in abin da suke ci ya sa garkuwar jikinsu tana da ƙarfi ƙwarai da gaske. Sai bata yi tasiri a ƙauyuka ba, sai ta yi tasiri a birane da yawa saboda nau'in rayuwar mutanen birni. Kana da air condition a mota, air condition a ɗaki, air condition a office, sanyi ɗin nan da abin nan wannan cutar ba ta so akwai shi a birni. Ba talaka shi sanyi ɗin nan da cutar wanda ke ƙara giɗaɗa ta ke ƙarfafa ta akwai shi a birni.
Da take so ne.
Ba talaka shi kuma kullum yana ko yana gona ko yana gurin alaru ko yana wurin wani aikin wahala. Saboda haka yana wurin lebarancinsa, rana yake ji, cutar ba ta saurin kama shi. To abu na biyu wanda ya sa mutane suka yi biris da ƙa'idojin Wato hana yaduwar wannan cuta shine na wato jita-jita da ake yadawa ta cin hanci da rashawa da ya shiga cikin, da ake ta zargin ya shiga cikin yaƙin nan a jihohi da kuma matakin tarayya. Ana ambatar kuɗaɗen da talaka bai taɓa jin ba, a ce duk an kashe su ga wannan cutar. Bayan kuwa in an tashi jera alƙalumma sai a ce mutum 56,000 suka kamu, kuma tun da ta faruwa har zuwa wata 6 yanzu, wato ba a samu mutum fiye da mutum 1,000 ba su mutu ba.
Ba ka ganin kila bai rasa nasaba da ƙoƙarin da aka yi na ɗaukar matakan hana cutar yaɗuwa?
Kamar da yadda nake gaya maka, dalilan da ya sa waɗansu suke faɗa wanda shi yasa suka yi biris da ita, shi yasa duk gidaɗawar da ake mata da yawan kuɗaɗen da aka ce an kashe, akwai abubuwa da dama waɗanda ya kamata gwamnati ta yaƙa fiye da wannan cutar ba ta yaƙa ba, kamar irin yunwa. Kuma kai ka san
Ba za a ce ba a yaƙa ba, sai dai kila a ce abin da aka yi bai wadatar su ba.
Na yi magana akan wato zargin cin hanci da rashawa da ya shigo cikin yaƙin. Ana faɗan za a kai matalakawa tallafi, ana ware miyagun kuɗi, an ce su Dangote sun tara fiye da naira miliyan 50,000 a tallafa ma al'umma a yaƙi da wannan cutar. Talaka yana zaune, an hana shi fita gida, babu bai sana'a shi ta kutal yau mace sai ya fita yau ya samu abin da za a ci.
Amma duk wannan bai baya nufin cewa mutum bai zai ɗauki matakin kare kanshi ba, idan ya kamata a taimaka mashi ba a taimaka mashi ba, hakkin kula da lafiyarka na farko yana kanka.
To ai shine nake gaya maka, aibin da zaman gidan yake ya fara wa mutane, sai cutar ba ta yi ma mutane wannan aibin ba. Shi yasa mutane suka ga cewa a to ai akwai abubuwan da ya fi muhimmanci su ba da muhimmanci a kai bisa ga yaƙi da wannan cutar. Saboda can baya kuma matazu an yi ta samun irin makamanci irin wannan cutar, irin Ebola, irin mura tsuntsaye, irin mura shanaye da sauransu da sauransu, Da cutar zazzaɓin lasa, duk an yi ta yawo da su, ana ta gidaɗa su, ana ta rabon, ana ta tara kuɗi, kawo kuɗi da ƙasashen waje, ana ta fitar da kuɗaɗe daga asusun gwamnati.
Lasa. Da ɓera.
Talaka ya ga cewa ƙila wannan corona da ake magana irin su ce, domin har yanzu shi yana tunanin inda duk aka faɗi alƙaluma aka ce mutum 1,000 ta ci, sai ga wata 6 yunwa ta kashe mutum dubu nawa, Mace nawa ta je haihuwa ta mutu cikin wata 6 ɗin nan, mota da ke bin miyagun hanyoyin ga da gwamnati ta ƙyale mutum nawa suka mutu.
Babu alƙalama.
To yana ɗaya daga cikin abin da ya sa mutane suka dawo da rakiyar lalurar nan, saboda suna ganin kamar in ana ambata kuɗi, ana ambata alƙalumar jama'a da suka kamu, ana ambatar kuɗaɗen da aka kashe, sai su ga cewa ba mamaki waɗansu mutane ne ke cin riba suna kasuwanci da wannan abun, shi yasa ake giɗaɗawa. Wannan ba wai na ce haka ɗin abin yake ba, amma ganin kallon fahimtar da mafi yawan al'ummar ƙasa ke ma wannan yaƙi da corona kenan. Inda da a ce gwamnati ta sa wasu matakai na binciken kuɗaɗen nan da ake ta ambata, to jama'a suka ga cewa an fara kamo maybe ɓarayin corona, to za ka ga sun fara ɗaukar abin da gaske ake.
Wanda
Amma sai ana ta cewa miliyan dubu kaza. Shekaran jiya sakataren gwamnatin tarayya ya ce gwamnati ta kashe miliyan 34,000 akan wannan corona ɗin. Gashi su Aminu suna faɗa, sansanin da ake aje masu ciwon corona ma sai ka je baka ga kowa wurin ba.
Wasu wuraren ba.
Da yawa wuraren sai ka je ba kowa.
Amma wasu wuraren za ka iske sun ma cika.
Kuma su kansu
Akwai jihohin da ya kai a wani lokaci ya kai matsayin da ba su ma da inda za su ajiye yawan mutanen da aka samu suna ɗauke da ƙwayar cutar.
Gaskiya ne, akwai jihohin da kuma ba su ko ɗauki matakin ba, kamar irin jihar Kogi, jihar Kebbi, duk ba su ɗauki wasu ƙwararan matakai ba game da wannan corona ɗin, kuma ba ta yi wani dogon illa a can ba, duk da cewa ba su ɗauki matakan da ya dace ba. Akwai inda kuma sun ɗauki manyan matakai ɗin kuma bai hana ta ta yi illa ba, kamar jihar Kaduna, kamar jihar Lagos da sauran jihohi wanda suka ɗauki matakan. Sun ɗauki matakai masu ƙwari kuma an samu alƙalin mata ya illa da yawa. Wasu wurare ba su ɗauki matakai ba kuma ba ta yi illa da yawa ba. Kaga yanayi ke kawo ta. To yanayin waɗansu jihohi Ya ceci al'umma waɗannan jihohin.
Domin zirga-zirga. Shin akwai wasu matakai da aka ɗauka takamaimai, musamman ganin cewa jirgin sama in ka shiga babu wata, wato ba iska, ba kamar mota bace da zaka buɗe gilas iska ya riƙa shiga yana fita. Haɗarin kamuwa da cutar ko ɗaukar cutar a cikin jirage, a kila dole sai an ɗauki matakai kamar yadda muka ga jiragen ƙasa da ƙasa suna ɗauka. Shin za ka yi mana ƙarin bayani kan wannan matakin da ita wannan gwamnati ta ɗauka?
Ita kusan dama tun da farko ma kamun a buɗe harkar sufurin jirage na cikin gida, tsare-tsare da aka ɗauka tsakanin ita kanta hukumar kula da sha'anin harkar sufurin jiragen sama da kuma ita kanta wato hukumar take yaƙi da wannan annobar da kuma duk wasu masana da kuma ƙwararru da kan yaƙi da wannan annoba, an zauna an ta tarurruka, musamman ganin cewa shi Hadi Sirka matsayi na ministan kula da harkar sufurin jiragen sama yana cikin wakili ne a wannan kwamiti da ke wannan yaƙi da wannan annoba. Taron da shi wannan kwamiti da yake yi a kowace rana ake tara 'yan jarida domin ake gaya musu cewa halin da ita wannan cutar, halin da ake ciki da kuma irin abubuwan da ake fuskanta da kuma irin matakan da ita kanta gwamnati ke ɗauka. Kullum za ga yakan halarci wannan taro, kuma ana yin wannan taron, kuma 'yan jarida ana gaya musu, sannan kuma suna gaya ma duniya ga halin da ake ciki kuma ga abubuwan da ake bi. Kuma tun ma kama kai ga wannan tsarin sai da suka tabbatar da cewa an kai lokacin da za a iya fara sufurin jiragen wato sama na cikin gida tukuna, domin lokacin ma da aka sa rana ta farko, dab da lokacin ya zo sai aka ƙara ɗagawa. Kuma wannan ɗagawan da aka suka ce sun ga akwai sauran wasu shirye-shirye da ya kamata a ce an ƙarasa wanda ba ƙarasa ba. Bayan da aka ɗaga sannan kuma aka zo aka fara, da aka fara kuma hakan ma sai da aka tara 'yan jarida da dama suka je suka ga irin tsare-tsaren da aka bi. Wato batun ma inda za ka je ka shiga cikin jirgin ba kamar yadda aka saba da ba, za ta shiga ta ko a bala'i a je a shiga, a'a, wannan karan ana bin abin ne bisa ka'ida. Kowa zai je sai ka bi wannan duk ka'idun da ita kanta hukumar lafiyar duniya ta ce, sai ka sa wannan mask din kana tare da shi, kuma sai ka je kama ka shiga da ka je ka wanke hannunka da wannan dan man da ake sawa wato na sanitizer, da kuma wanke hannu kowane lokaci. Sannan kuma idan ka je shiga jirgin ma kansa akwai tsare-tsare, za a je a gwada wato asalin temperature ɗinka kenan a turanci za mu ce, eh, za a duba yanayin jikinka a ga yaya kake, Yawa, a duba ga cewa lalle kana da lafiyar ma da za ka shiga jirgi tukuna.
Ɗumin jikinka, ko akwai zazzaɓi.
Sannan idan ka shiga jirgin ma, da irin zaman da ake a da, wannan karan ma ya sha bamban. Za ga ba kamar da ake yi ba, akan ba da wato tazara wanda yake za a tabbatar da cewa an bi wannan duk ka'idoji wanda suka riga aka gindaya. Bayan da aka ga cewa a cikin gidan ma wannan tsarin da aka bi al'umma suna bi, sannan kuma ita kanta hukumar da kuma kwamitin yaƙi da wannan annoba sun gamsu da yadda ake tafiyar da sha'anin harkar tsarin sufurin a cikin gida, shine ma har yasa aka yadda cewa to lokaci ya da ya kamata a fara harkar sufurin jiragen sama na ƙasa zuwa ƙasa da ƙasa, wato daga Najeriya za a je wasu ƙasashe na duniya. Nan ma da aka sa ran ta farko, lokacin da ya kusa da ƙara ɗagawa, nan ma sakamakon wasu shirye-shirye da ya rage sai da aka yi sannan aka ci gaba da wannan zirga-zirga. To idan ka ga irin tsarin da ake bi za ga cewa eh lalle an yi tsari mai kyau, kuma an tanaji irin duk wasu ƙa'idodin da za a bi domin a ga cewa an yaƙi wannan annoba.
Umar El Faruk, na dawo gare ka. Gwamnati tana ɗaukar waɗannan matakai duk dai na hana yaɗuwar wannan cuta. Amma idan jama'a ba su ɗauki abin da muhimmanci ba, ga alama zai zama wato kamar ai ana yi ne dai gwamnati na nata, su kuma al'umma na hidimar gabansu, cutar za ta ci gaba da yaɗuwa. Kai wani irin kira ne kake ganin za a yi, me ya kamata jama'a su yi?
To, kusan ana kamar yadda ka ce ne tufka da warwara. Gwamnati na iya ƙoƙarinta a ɓangaren ta wajen tabbatar da cewa an yaƙi cutar coronavirus a Najeriya ta hanyar wato da ba da bayanai daga hukumomin lafiya ta yadda za a kare kai daga kamuwa da cutar. A baya an ga yadda aka risi kai cikin kulle daga jihohi zuwa jihohi. To a yanzu an saki kullen kuma ana ma hasashen samun damar komawa makarantu, wadda kaga idan ba a yi taka tsantsan ba duka hanyoyi ne na ƙara cuɗuwa da tsakanin yara waɗanda ma suke da ƙarancin wato ilimin kare kai ko kuma wayo na kare kai, musamman ƙananan yara masu karatu daga matakin fari a primary school. Idan muka ɗauki yadda mutane ke sakaci da abin, an samu rauni daga ɓangaren gwamnati wajen su ma ɗaukan matakai na bibiyan yadda ake kula da kariyan jiki kamar yadda ake a da. A da dukkanin jihohi akwai shingayen bincike da ake dasawa na tabbatar da cewa ina aka fito, ina za a, sannan kuma waɗanda suka fito ɗin sun ɗauki waɗannan matakai.
A hukumance ko kuwa a'a. To yanzu duka an janye waɗannan ma'aikata, sun koma aikin tara haraji a ɓangarori daban-daban da suke dama a baya, da kuma jami'an da ke samar da tsaro su ma kaga kowa ya koma harkar tabbatar da tsaro. To waɗannan su ne raunin da aka samu ta wajen gwamnati. Amma kuma matsalar da aka ƙara samu, gwamnatocin jihohi sun bar wa gwamnatin tarayya aikin yaƙar cutar ne ita kaɗai. Babu wani abu da zaka ji an yi daga gwamnatocin jihohi in ba tsirarin jihohi kamar irin jihar Lagos da jihar Kaduna da suka ciri tuta, sai kuma birnin tarayya Abuja da za mu ce da ke da minista, suka ciri tuta wajen ganin cewa sun taimaka ma gwamnatin tarayya wajen yaƙi da cutar a ɓangaren su na ɗaukan matakai tsakanin jihohin. Amma duk sauran jihohin kusan an yi watsi da abin. Ɗaukan sample ɗin ma da ake, wato gwajin da ake na waɗanda suka kamu da cututtukan ma ya ragu ƙwarai gaske, kuma cibiyoyin gwajin ma a yanzu kusan an yasar da su. Al'umma suna ganin ma kamar har yanzu cutar ba ta da tabbas tunda adadin waɗanda suke kamuwa sun ragu. To ma iya alakanta raguwar da yawan gwaji, tunda sai an yi gwajin ne ake gane yawan mutanen da aka tantance sun kamu koko akasin haka. To gwajin ma ya ragu, kaga ba za mu a gane hauhawarta ko ƙasanta ba. To matsalolin da aka samu kenan.
To madalla, ina ga bari mu bar maganar ita wannan cuta ta corona mu je ga maganar ambaliyar ruwa. Wadda na ga a bana alhamdulillah damina an samu ruwa, jihohi kamar Sokoto, Katsina suna mamakin irin mamakon ruwan da aka riƙa samu. Sai dai kuma na ji wasu jihohi kuma a nan kudancin Najeriya bana sun samu kamfa ta ruwan sama. To amma mu duba inda aka samu ruwan da yawa har ake fama da matsalar ambaliyar ruwa, jihohi kamar Jigawa, Niger, Sokoto, Kebbi da Kwara da Kogi misali. Yawo Mangari, mutane da yawa su rasa mahallansu. Mutane wasu wurare hanyoyin sufuri ma, kamar a jihar Sokoto, gadoji ruwa ya share su ya wuce da su. Wasu gonakinsu misali a jihar Kebbi inda suka saba samun ruwa gwargwado suna noma ko shinkafa ko wani abu, bana duk ruwa ya malale. Shi wani irin tasiri zai iya yi, kuma kamar wani irin tanadi ne gwamnati ta saba yi, tunda akwai hukuma da ake kira ta NEMA, su kuma manoma ya kamata a ce suna da inshora ta aikin noma saboda fuskantar matsaloli irin wannan, ya Allah ko na fari ko kuma na ambaliyar ruwa.
To lallai kam abin ya kai la haula wala quwwata bana. Ba za mu ce abin da gwamnati ta saba yi ta yi ba. Gwamnati ya kamata ta ruɓanya abin da ta saba yi, domin wannan shekara, shekaru da aru aru da suka wuce, duk wani ɗan shekara 40 ko 50 a Najeriya bai taɓa ganin ambaliyar ruwa irin ta bana ba. Abubuwan da za su shirin faruwa shine ƙarancin abinci dai shi sai in Allah ya tsare. Dole gwamnati ta tanadi abinci a rumbuna ta aji, kuma dole gwamnati ta samar da wato gudunmuwa ta musamman ga musamman kamfanonin da ke processing ɗin abinci.
Sarrafa kayan amfanin gona.
Da ke sarrafa kayan amfanin gona, musamman shinkafa, domin ba a noma ta a ƙasar nan ba wanda har za a sarrafa.
Ba noma ta ko kuma ba za a girbi abin da ake buƙata ta gane.
ba za a girbi abin da To kuma ga mu muna tunkarar noman rani yanzu, kuma wannan ana iya amfani, masana sun ce ana iya amfani da wannan ambaliya da aka yi domin a samu gajiyar noman rani sosai, domin wuri ya yi sanyi, wuraren da duk ambaliyar ruwa ta ci ana iya dawo da shi a noman rani kuma a samu amfani mai yawa. Saboda haka gwamnati ya rage gare ta ta tanadar da kayan noman rani da tallafi ga manoma a dukufa a shiga daji a noman rani. A jihata ta Kebbi mun san duk wani manomi wanda yake noma shinkafa a Kebbi, idan ka kasa wato kashi 9 bisa 10 shinkafar ruwa ya cinye ta. Manyan manoma irin su Adamu Aliero, yana da gona wanda na samu labarin cewa yana noma fiye da wato ton 50,000 na shinkafa, kuma yana da kamfanin sarrafa wannan shinkafar. Amma bana ruwa ya cinye duka wannan gona wanda ake samu wannan shinkafar. To kuma ya cinye duka gonakin talakawa. Kaga shi wanda yake nomawa shine rabin abin da kamfaninsa ke buƙata na sarrafa shinkafar, domin yana sarrafa shinkafa kusan wato ton 200,000. To yana noma wajen ton 50,000, sauran kuma sai a saya ga jama'a. To ta jama'a ma da ake saya A noma ruwa ya cinye, wanda yake sarrafawa kuma ruwa ya cinye. Kaga ya zama wajibi dole gwamnati ta yi shiri na musamman, musamman a jihar Kebbi, inda aka ce nan ne mafi yawan shinkafar Najeriya ke fitowa. To ya kamata a yi ma manoman wannan ɓangare shiri na musamman wanda zai sa a samu noman rani, a samu a ceci wannan ƙasa. In ba haka ba akwai yunwa ƙwarai, kuma akwai wato zurarewar 'yan mazauna karkara su koma birni domin neman abinci. Kuma akwai yiwuwar cewa idan ba a ba da tallafi kwakwara ba, jama'a za wato matasa za su shiga aikata laifuka saboda talauci zai mamaye ƙasa.
To Aminu, duk da aka yi maganar wato matsala irin ta ambaliyar ruwa ko wani bala'i ko ibtila'i da ya faɗa ma jama'a, kullum aka ce gwamnati ana kallon gwamnatin tarayya ne. To amma su ma gwamnatocin jihohi na san suna irin nasu ƙoƙarin, su kuma al'umma, 'yan kasuwa su ma suna shigowa, suna ba da tasu gudunmuwar. Amma kana ganin ana samun sahihan bayanai na irin ainihin ɓannar da ake samu ko kuma irin taimakon da ya kamata a ba mutane ko kuma taimakon da su mutanen suke buƙata, ana neman a ji ta bakin su?
So tari irin wannan idan ya faru, zaka ga akan tura wato jami'an hukuma, misali a jihohi akan tura wato na jiha kenan, sannan kuma akan tura na tarayya, wato su ne NEMA kenan, sukan je jihohin don su duba su ga wani irin asara aka yi. Sannan za a je a gama rubuce-rubuce, a gama tantancewa, sannan a ce za a ɗauki wato duk alƙaluma akan irin abubuwan da suka faru. Sau tari idan ka ga aka samu alƙalman da ake kaiwa a nan, za ka da ganin idan ka je da idan ka ga abubuwan da suka faru, za ga cewa ba a ɗaukan abin wato kamar yadda ya faru ɗin. Amma kuma idan aka je can, za ga an zo an ƙara abin fiye da yadda abin ya faru.
Kana nufin ba a ɗaukar shi a matsayin matsala ta gaggawa?
Ba a ɗauke matsalar ta gaggawa. Sannan ma ko da an je ɗauka ɗin a can ɗin inda ake ɗaukan wannan abubuwan suke faruwa, ba a ɗaukan abin gaskiyan al'amarin abin da ya faru. Wanda ke za a fito a ce eh lalle an ji an ɗauka, ga za a nuna mutane eh gwamnati gashi, amma kuma idan aka je can daga baya sai ka da an ci irin gudunmuwar da zaka da an ci an bayar, abin yakan ba da mamaki. Za ka ce idan da gaske ne an ba da irin wannan gudunmuwar, ya kamata a ce wannan gudunmuwar da aka bayar ta kai ga duk waɗanda wannan bala'in ya riga ya shafa. Amma kuma sai ga a ƙarshe idan ka je ka bincika, sai ga cewa tallafin da ake bayarwa baya yin tasirin da ya kamata. Amma kuma ta wani ɓangare idan muka duba, misali ma ita kanta wannan ambaliya, wannan masifa take faruwa, tun ma kamun ta zo akan gano, wato ita wannan hukumar take sa ido hasashen yanayi, wato hasashe na wannan abu, takan ce nuna wa wato al'ummar ƙasa da kuma ita kanta gwamnati a tashi tsaye ga irin abubuwan da za su iya faruwa.
hasashe,
Idan ban manta ba, tun a farkon wannan damuna ita wannan hukuma ta nuna cewa kusan jihohi 28 ne a Najeriya za su fuskanci irin wannan matsalar ta ambaliya. To amma me gwamnati ta yi? Sannan kuma su al'umma da suka riga suka san cewa yawanci duk shekara irin wannan abu yana faruwa da su, sai ka je ka same su idan ambaliyar ta zo, za ka sun shiga cikin wani yanayi. Idan suka gudu kowa daga baya, idan ambaliyar ta riga ta kauce, sai su ƙara dawowa nan guraren. Wani kuma kaga nan ma akwai sakaki na al'umma da kuma sakaki na gwamnati da ba ta sa ido kuma tana matsawa al'umma suna barin guraren da ake yawan fuskantar irin wannan ambaliya.
Umar El Faruk Ahmad, na ga kai jihar Kaduna dai babu matsala ko?
To, ba ce ba matsala, amma dai kaga makwabtan jihohin kamar Neja ta samu matsalar ambaliyar ruwa, musamman a Suleja shekaru 2 baya an samu irin waɗannan matsaloli na ambaliyar ruwa. Haka kuma a wannan shekarar ma an ƙara samu har da rasa rayuka. Akwai mutum ɗaya ma da ya rasa aƙalla matansa biyu da yara shida ko yara bakwai, su tara kenan a gida ɗaya aka rasa, ya zama shi kaɗai ya rayu a gida ɗaya. To amma babban abin damuwa har wa yau ɗin nan mutumin nan yana zaune babu wani nagartaccen tallafi da aka kawo aka bashi har yanzu, kuma yana nan a nan yankin Suleja. Kuma za ka ga ga gwamna ya zo, ko a kwanakin baya na ga gwamnan jihar Neja ma ya zo inda ya duba lalurar yadda ta yi barna. Amma kuma za ka ga idan aka ɗauki alƙalma kamar yadda Aminu ke faɗi wajen ba da tallafin, ƙila ko ɗan aiken ke riƙewa ko kuma dama aiken dama ba da gaske aka yi ba, amma a hukumance za ka ji an ce an yi aike na
Kana nufin dai sai ya zama ci da ceto kamar yadda Mungadi yake cewa.
Kwarai da gaske.
To ina ga nan za mu dasa aya a shirin namu na Idon Mikiya wanda ke zo muku kashi na biyu. Masu kallon mu, sai mu ce a madadin waɗanda muka kasance tare da su, Aminu Dahiru da Umar El Faruk Ahmad da Sha'ibu Mungadi, Abubakar Kabir Matazo ke cewa ku huta lafiya.
To madalla masu kallon mu, duka-duka ƙarshen shirin kenan na wannan safiya.
A madadin bakon namu na wannan safiya da muka kasance da shi da kuma 'yan uwa abokan aiki wanda suka taimaka wajen ganin cewa shirin ya kawo gare ku. Sai ni na gabatar da shirin, Abubakar Adam Funtuwa, ke cewa ku ci gaba da kasancewa da shirye-shiryenmu da ke zuwa muku a wannan tasha ta Farin Wata Shakallo. Mu kasance lafiya.